ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 59 a karatunmu na sunna mukanatuha fi tashri'il Islami. Yau 17 ga watan 11, watan Zulqa'ada, ban shekarar hijira 1444, yau 6 ga watan 6, shekara 2023. Za mu tashi a shafi na 306, 306, a ɗaya littafin kuma 189, 189. Wannan shine karatunmu na farko bacin dawowa daga hutun azumi. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya alkhairi da albarka a cikin wannan karatu, a farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa. Ka sa mu fahimci abin da za mu karanta, ya zama kuma sadaka jariya gare mu da walidanmu, ya amfane mu duniya da lahira. Insha Allah za mu tashi nukta ta huɗu: kaifa ba da alkadhibu fil hadith. Yaushe aka fara gindaya ƙarya a cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Idan ba a manta ba, darasin sugan su gabata, malin ya koro bayanai ɗaya bayan ɗaya tun daga na ɗaya zuwa na huɗu, wanda za mu tashi a kansa a yau, wajen ba da amsa game da shubohin da Ignaz Goldziher ya kawo. Ignaz Goldziher wani Hungarian ne, kuma philosophy, wanda yake da ilimin wato al-istishraq, mustashriq, orientalist, wanda ya rayu a garin Hungary. Bai hude ne asalinsa. Shine farkon Jew ɗin da ya koyar a university ta Hungary, kuma shine farkon mustashriq orientalist wanda ya fara kawo shakka game da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum ya mutu a 1921, Allah ya ɗauki ransa. To amma duk wanda suka zo bayansa suka kawo shakka game da hadisan Sahih Bukhari ko Muslim, ko tuhumar wasu daga cikin sahabbai, ko kuma tabi'awa ko ruwat masu rawaito hadisi, to su iyalan alaihi ne, wato iyalinsa ne. Shi ya buɗe musu hanya, ya ɗora musu ƙa'idoji da formula da za su hau kai don su ɓata addinin musulunci. Shi ko wannan mutum ba wani abu yake ba illa ƙoƙarin ya yaƙi musulunci ta cikin gidansa. Ya san ba da za a yi ya iya ruguza musulunci ta hanyar takobi. To amma ya koyi larabci, da yake bai hude ne asalinsa, kuma ya karanta tarihin musulunci da larabci, ya rubutu da larabci. In ka ga rubutunsa ma sai ka ce ya fi wani balaraban iya rubutu, ya fi wani balaraban iya larabci. Sannan ya dinga dasa da shuka da kafa makircinsa a cikin maganganun da yake faɗa. Sai ya ɗauko hadisi, sai ya kwalmaɗa shi, ya juya shi, ka ɗauka haka ne. Sannan Allah ya ba shi dama ya kutsa cikin littattafan tarihi min kutubin nawadar, littattafan da ba a cika samunsu ba. To haka dan ya gaya maka ya gani a cikin littafi kaza na wani kaza, sai ka karkada kai, saboda kai baka da littafi, ba inda zaka je ka samo shi, ballantana ka ce haka ne ko ba haka ba. To amma alhamdulillah, wallahu lahu bin mirsad. Allah ya sanya masa wato takunkumi, Allah ya sanya masa wato tarko, ya hada shi da malaman sunna wanda suka yi masa kaca-kaca suka ruguza shi. To a cikin irin wannan amsa shine za mu ɗora a cikin wannan bayani. Malam ya ce thumma qala ba'da zalik, sannan shi wannan Goldziher ya sake cewa bayan bayanin da ya gabata, ya ce wa nazaran li'annahum kanu ay al-ulama al-atqiya. Yace bacin duba da cewa su wannan al-ulama al-atqiya, shi wannan Goldziher sai kira malaman hadisi na Madina su ne al-ulama al-atqiya, malamai masu tsoron Allah. Suna ne kaman yabo amma zagin sai. Malamai masu tsoron Allah, kamar a ganka dan usazu, kai baka san kuɗi ba, dan usazu baka san rayuwa ba, haka ake gani. Kalma ce kalmatu haqqin urida biha batil, kalma gaskiya ce amma kuskure ake nema da ita, shirme ake nema da ita. Saboda kai dan usazu, Sai a cuce ka baka sani ba, eh kai ba ruwanka da duniya. To irin wannan ne ya ce al-ulama al-atqiya, malamai masu tsoron Allah, amma suna ne dan ya musu bulala, ya bata su, ya aibanta su, ba dan yabo ba. Yace saboda su wa'annan malamai al-atqiya yu'ammiluna fi a'da'i al-bait al-amawi, wato suna wani tanadi na musamman game da abokan gaban al-bait al-amawi. Masu wato bait al-amawi su ne daular amawiyya. Daular amawiyya ta fara tun daga Muawiya ibn Abi Sufyan har zuwa shekara 132, lokacin da aka ruguza wannan daular. To duk wani amir wanda ya fito a cikin wannan jerin gwano da shekara 41 zuwa 132, to 'ya'yansa ne ko 'yan cikin nasaba sai da tsansa wanda suka mulki a cikin daular Amawiyya. To sai ke cewa su malaman na al'atqiya na Madina suna wani shiri da tanadi ga abokan gaban albait al-amawi, wa hum al-alawiyuna. Wato abokan gaban albait al-amawi su wane ne? Su ne al-alawiyuna, su ne wanda suke nasaba kansu zuwa ga Sayyidina Ali. Haka wannan maganan ma an kawo mai faction, an rarraba kai, ya rarraba kan musulmi, a nuna cewa akwai wata adawa, akwai wata gaba tsakanin musulmi da musulmi, wanda hakikanin gaskiya yadda yake sawara abin bai kai haka ba. A ce alawiyuna suna gaba da umawiyuna, gaba kamar annabi da kafiri, wannan abin ba haka yake. Yace faqad kana muhitu ikhtira'ihim min awwal al-amr. Yace lokacin da suka fara kirkiro al'amuransu, wato kirkiro hadisansu, to abin da yake kewaye da su ke surrounding ɗinsu a farkon al'amari, ya ce muwajjahan ila madhi ahlul bait. Su wannan malamai al'atqiya kafin su fara wai kirkiro wato hadisai na ƙarya, sai suka fara yaban Ahlul Bait. Su wane ne Ahlul Bait? Su ne wanda suke da nasaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'anda suka yi insafi, suka yi adalci. Ahlul Bait ana faɗarsa ne ga wa'anda duk dangin Annabi wanda ya haɗa jini da shi Ahlul Bait ne. ‘Ya'yan Abbas, Abbasiyin, da ‘ya'yan Ja'far, ‘ya'yan Hamza, duk wanda suka rayu Ahlul Bait ne. Da ‘ya'yan Sayyidina Ali ta ɓangaren Hassan da Hussein, duk Ahlul Bait ne. Da koma te kuma ake sallallahu alaihi wasallam, duk Ahlul Bait. To amma idan ana so a yi murɗaya, a yi danniya, sai a ce maka Ahlul Baiti kawai ta ɓangaren Sayyidina Ali. Idan kuma ana so a yi zalunci, sai a ce ma kawai ta ɓangaren Hussein ne banda Hassan, kamar da yanzu muke ganin abin yana bayyana a fili. Saboda haka sai suke ƙoƙari sai bi wato Ahlul Bait. Fa yakunu hadha sabilan ghayra mubashirin fi talb al-umawiyyin wa muhajamatihi. Kaga idan wannan al-ulama al-atqiya, malaman Madina, suka yi amfani da kaifin bakin su wajen kirkiro hadisai wajen yaban Ahlul Baiti, to wannan sai ya zama sabilan, wata hanya ce ghayr mubashir, amma ba kai tsaye ba, wajen nuna aibuka da bata al'umawiyina wa muhajamatin da kai musu farmaki da hari. Na ce wa haka za sara alhadithu fil qarn al-awwal, wai haka hadisin ma sallam ya kasance a ƙarni na farko, first century. Malaman Madina sai su kirkiro hadisai sai bi Ahlul Bait. Haka ke faɗa wannan batu. To ya za a ce malamai al-atqiya masu tsoron Allah su kirkiro hadisi su yi Annabi ƙarya? Bacin sallam ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya nemi kuma masa wuta. A ce ga atqiya, ga tsoron Allah, ga kuma yi Annabi ƙarya, su haɗu a guri ɗaya. Asalin ce man haddatha anni hadithan, duk wanda ya ba da wani hadisi da gare ni, yura annahu kadhib, yana ganin wannan, ana ganin wannan hadisin ƙarya ne, fa huwa ahadul kadhabin, shi ma daga cikin masu ƙarya ne. Wato duk hadisin da ka bayar babu tabbaci akan Annabi sallam ya faɗe shi, kai ma ka zama cikin makarata. Yasa duk hadisi yana da haɗari, kar ka faɗe shi har sai ka tabbata Annabi sallam ya faɗa ko bai faɗa ba. Malam yake cewa wa hakaza sara al-hadith bil qarn al-awwal sirat al-mu'aradati as-sakina. Yace haka hadisi ya samu wannan hanya a cikin ƙarni na farko, hanya wacce take ta nuna kai hari da kin yadda, amma kai hari ne wanda yake ba cikin silence, wato kai hari ne wanda yake wato cikin ruwan sanyi ake yinsa, ba a bayyana ba, bi shaklin mu'lim, da wani yanayi wanda yake mai raɗaɗi, da ke ka amma dukan babu zafi, amma ka ji garɗinsa da raɗaɗinsa a bayanka.
Kalma ce ka ganta kamar babu zafi, sai daga baya ta maka zafi a rai. Yake cewa bi shaklin mu'lim didda ha'ula'i al-mukhalifina lissunan al-fiqhiyya wal qanuniyya, ga wa'annan mutane wanda suke kawo saɓani ga sunna wacce take ta fiqhu da kuma sunna wacce take ta doka, wato su ne al-umawiyyi. Malam ya ce hakaza in qalaba al-amru min raghbatin fi wad' al-hadithi, hakaza ta haka ne irin wannan al'amari ya canza, aka yi abin ya koma upside down. Wani al'amari ne? Wato da ba a kirkiro hadisai, sai al'amari juya ana kirkiro hadisai, shine wajen wad'il hadith, wajen kafa hadisai na ƙarya difa'an an addini, dan kare addini. Sai ya koma daga kare addini ya koma zuwa mai ila wad'i lil hadith hujuman ala al-umawiyyin. Aka dai kirkiro hadisi dan ya zama ana kai hujumi da kai farmaki zuwa ga daular umawiyya. Wa hakaza yaz'umu hadha al-mustashrik, in ji malam ya ce haka irin wannan batu da muka ji wannan mustashriki orientalist yake riyawa, anna ulama al atqiya hum alladhina wada'u al ahadith fi madi ahli albayt, cewa malamanmu masu tsoron Allah, malaman Madina, su ne suka kirkiro hadisai na ƙarya wajen yaban Ahlul Bait. Malam ya ce wa ghairi khafin al mushtaghilina bi ulumi sunna. Haka kawai malamin nan ya faɗi wannan magana gaba gadi, baya tsoron malaman da suka shagala wajen binciken sunna da hidima ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya tsoron za a gane ƙaryarsa a tona masa asiri. Ya manta da cewa annallaha madaha ba'da sahabati fil kitabil karim. Shin ya manta ne cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabo su da cikin sahabbansa, ya yabo su cikin sahabban mai sallam a cikin Alqur'ani? Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, laqad taba Allahu 'alal nabiyyina 'ala an-nabiyil muhajirin wal ansar. Allah ya yafewa annabi da muhajirai da lansarawa, radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Allah ya yarda da wanda suka maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiyar nan, ya Rasulullah. Shin ya manta da wannan ayoyin a cikin Alqur'ani? Wa anna suna sallam madaha Aliyan, cewa sallam ya yabi Sayyidina Ali. Wannan batu ba a buƙatar al'ulama a cikin su kirkiro hadisi dan kare Ahlul Baiti, ba a buƙata. Sallam ya yabi Sayyidina Ali, ya ce duk wanda ya so shi ya so ni, wanda ya ƙi shi ni ya ƙi. Duk wanda kaga baya son Sayyidina Ali, to baya son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake son Sayyidina Ali, zuciyarsa fara ce kwal, yana son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kama madaha Aba Bakr wa Umar wa Usmana wa Talha wa Aisha wa Zubair wa amsalahum min kibar as-sahaba. Kada an sallam yayi bi sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Talha da Aisha da Zubair da makamantansu daga cikin manya-manyan sahabbai, an sallam ya yabe su. Yace fa hunalika bila shak, kaga a bisa wannan batu babu shakka, babu tantama. Yace babu shakka akan qistun min al-hadith sahih fi madhi kibari ba'd as-sahabati minhum ahlul bait. Lalle akwai yanki qistan, wato wani yanki daga cikin hadisai ingatattu wanda a ciki an yabi manya-manyan sahabban ma'aiki sallam, daga cikin su akwai Ahlul Bait, babu shakka a bisa haka. Amma ba malamai ne suka kirkiro ba, sallam da kansa ya faɗa. Walakin na shi'ata, sai dai shi'awa tazayadu ko tazayyadu ko tazidu fi zalika, su ne suka ƙari a bisa wannan. Wa bada'u fi wad'i al-ahadith, su ne farko ne suka sanya hadisai fi fada'il ahlul baiti, wajen bayani game da falal Ahlul Baiti, nikayatan bil umayyina, dan su nuna adawarsu ga daular Amawiyya da yan Amawiyya, wa ashiya'ihim, da kuma ke bin hanyar su da mataimakansu. Faqawamahum ulama'us sunna. Ulama'us sunna su ne wannan al-ulama'ul atqiya din da yake faɗa, su ne suka yi muqawama, suka kai farmaki da kariya wajen sunna da kare irin wannan hadisai da shi'awa suka ɗin kawo. Saboda shi'awa na ƙarya suka kawo, ba na gaske ba ne, ba su da isnadi ingantacce da wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen wannan batu. Sai wannan malamai suka dinga karewa. Wa bayyanu ma wada'uhu fi hadha sabil min ahadithin kadhiba. Wa'annan malamai al-atqiya masu ilmin sunna, ulama'us sunna, suka dinga kare wannan hadisai na hakika, suka bayyana kuskuren wa'annan mutane, suka bayyana hadisan da suka yi na.